Shi abin da Rarara bai sani ba, wannan abin da ya zai ja ma APC faɗuwa a Gombe ne. Kuma a matsayi na malam, ai matsayin malam ɗin zaka kalla. Pantami ya wuce ai mai irin wannan a Najeriya, ba a Najeriya kaɗai ba ma, a Afirka, a duniya ma ya kamata a ce ba Pantami aka yi mai irin wannan abun ba. Mutumin da ya sadaukar da rayuwar shi gaba ɗaya don ci gaban addini. Akwai mawaƙa da yawa wanda sun iri irin wannan ɗin ba su gama lafiya ba. Saboda haka ina tunanin ko da kuɗi aka ba Rarara ya wannan waƙan, to wallahi ya ci baya. Dan wallahi ya ɗauko hanyar faɗuwar shi. Alƙadarin shi zai fara karewa daga wannan waƙan ne. In can ya yi ma wasu ya ci lalai, to wallahi tallahi daga malam alƙadarin Rarara zai fara karewa. Saboda ni ta taɓa faruwa da ni ɗin kamar yadda ka faɗa. Kamar ka sani.
To.
Lokacin da nake wa Dikko waƙoƙi, sada Dikko na ciyaman. Sada na ciyaman Dikko ɗan amana ya rawa gani, mu a Caranci Dikko Umar yayi mun gani. Akwai wani ɗan adawan mu da nake zagi duk cikin waƙan da ka ji na ɗauko waƙa ko waƙa nawa ne mu Dikko a wancan lokacin, to shi nake zagi. To kwatsam sai aka dawo sai ya shigo jam'iyyar tamu.
Shi wancan wanda kai
Shi wancan wanda nake zagin. Yanzu ya zama cikin tafiyar ake yana ma gaba gaba. Duk kwarar ɗaya taɓa kira na ya ce, to kai Sanusi Ana yanzu sai ka yaya da wani. To wannan ba zargi ba ne, Jargaba, tunda duk wanda ya ji waƙa ko ya ga waƙan to ya tabbatar da malam aka yi wannan waƙa. Kuma ni na san dalilin yin waƙa, saboda malam ya fita daga jam'iyyar APC, jam'iyyar Rarara, ya koma wata jam'iyya. So shi abin da Rarara bai sani ba, wannan abin da zai ja ma APC faɗuwa a Gombe ne. Dan ya ɗauko hanyar da za a kada APC a Gombe.
Ta wace hanya?
Yawwa, saboda ai malam ba a Gombe ba ne kaɗai, shi malam ai duk duniya ne. Ƙimar shi da mutuncin shi sun wuce a ce an ci mai zarafi irin haka. Kuma yin haka ba wai ga Rarara kaɗai ba, duk wani mawaƙin siyasa da ke irin wannan, to wallahi tallahi ya saurari ƙarshen shi. Ya bar ganin cewa yana lokaci lokaci yake kaza kaza kuma aka yi waƙa ana sauraron shi. Akwai mawaƙa da dama kafin shi wanda suka yi abin kirkin ma ina suke yanzu? To balantana abin asha, kai ba ka da gagarare.
To amma wannan asha ta zama abin asha wannan waƙa? Kamar baitoci ne wanda ya kila za a iya cewa na siyasa, na jan hankalin mutane kila su jam'iyyar ta APC a jihar Gombe.
A banda siyasa ai akwai rufe cikin waƙa, baka je yana magana hada ɓangaren shaye-shaye ba? Eh, yana magana malam ai ya sha kaza kaza ko bai sha ba dai ai an kai mai abin nan din shi. Kuma a matsayi na malam, ai matsayin malam din zaka kalla. Pantami ya wuce ai mai irin wannan a Najeriya, ba a Najeriya kaɗai ba ma, a Afirka, a duniya ma ya kamata a ce ba Pantami aka yi mai irin wannan abun ba. Mutumin da ya sadaukar da rayuwar shi gaba ɗaya don ci gaban addini, a ce ka zo wai ka zage shi irin ta wannan siga, wannan ba daidai ba ne, Jargaba.
To za ka ga irin wannan, kai ma mawaƙi ne, ka daɗe kana irin waƙoƙin siyasa a jihar Katsina da ma jihohi da dama a Najeriya kawai 'yan siyasa waƙa. So ya kake ganin tasirin irin wannan waƙa ga ɗan siyasa ko akasin haka?
Na ce maka wallahi kunya ake ji. Ƙarshe zai zo ya ji kunya ne. Saboda ni ta taɓa faruwa da ni ɗin kamar yadda ka faɗa. Kamar ka sani.
To.
Lokacin da nake wa Dikko waƙoƙi, sada Dikko na ciyaman. Sada na ciyaman Dikko ɗan amana ya rawa gani, mu a Caranci Dikko Umar yayi mun gani. Akwai wani ɗan adawan mu da nake zagi duk cikin waƙan da ka ji na ɗauko waƙa ko waƙa nawa ne mu Dikko a wancan lokacin, to shi nake zagi. To kwatsam sai aka dawo sai ya shigo jam'iyyar tamu.
Shi wancan wanda kai
Shi wancan wanda nake zagin. Yanzu ya zama cikin tafiyar ake yana ma gaba gaba. Duk kwarar ɗaya taɓa kira na ya ce, to kai Sanusi Ana yanzu sai ka yaya da wani. Ya dawo cikin mu. So kaga ƙarshe a ji kunya. Pantamin nan da cikin mu yake, cikin APC yake, ya fita. Ni jam'iyya ta ce APC kuma ita nake ma aiki kuma ita nake goyon baya. Amma ni ban ji daɗin yi ma Pantami waƙar zagi ba. Amma Rara ya sani, wallahi tallahi ya saurari ƙarshen shi. Yawwa, dan ko me ya farko akwai ƙarshen shi. Ni ƙarshen shi nake ji wallahi.
To za ka ga mawaƙa na waƙa kala daban-daban dai ta 'yan siyasa kamar yadda muka faɗi a baya. Shi yanzu Rarara kamar irin wannan salon waƙa da ya yi ana ganin bai kyauta wa malam ba, bai kyauta wa malam ba. Ba ka gani kusan ƙila a iya cewa a waƙar Sanusi Ana bai saɓa wa doka ba, ƙila zai iya yin hakan dai domin dai ƙara jawo jam'iyyar ta APC magoya baya?
Ba magana, wallahi ya ja mata faɗuwa zai. Duk in dai ana taɓa ire-iren wayannan mutanen masu daraja a Najeriya, In ka taɓa wasu can ka sha lalai, to ire-iren su malam, wallahi tallahi ba a shan lalai, saboda malam sadauki ne, malam jarumi ne, malam jajirtacce ne, kuma ya shiga siyasar nan ne ba wai dan ya tara kuɗi ko wani abu, a'a, dan ya gyara manufan tafiyan tsarin mulkin jihar shi. To ina tabbatar maka wannan abin da Rarara yayi, wallahi ya ɗauko hanyar faɗuwar APC a Gombe. Ina tabbatar maka da wannan, kuma a saurara a gani.
To misali shi mawaƙin siyasa idan zai irin waɗannan waƙoƙin ƙila na kushe 'yan siyasa da kuma yaba ubangidan shi, me ya kamata ya wani salo ya kamata mutum ya ɗauka?
To, ni a gani na akwai mawaƙa da yawa wanda ba sai sun yi zagi suke cin abinci ba. Kuma shi Rara ya wuce waƙa cin abinci yanzu, tunda ya zama multimillionaire ɓangaren waƙa. To amma dai ya kamata ya gane cewa ya rinka sanin ya kamata, wa ya kamata ya taɓa, waye ya kamata ya rangwanta mawa. Sannan ita waƙa irin wannan duk mai yin ta, wallahi tallahi, kamar yadda na faɗa maka, zan tuna maka, akwai mawaƙa da yawa wanda sun iri irin wannan ɗin ba su gama lafiya ba. Saboda haka ina tunanin ko da kuɗi aka ba Rara ya wannan waƙan, to wallahi ya ci baya, dan wallahi ya ɗauko hanyar faɗuwar shi, alƙadarin shi zai fara karewa daga wannan waƙan. In can ya yi ma wasu ya ci lalai, to wallahi tallahi daga malam alƙadarin Rara zai fara karewa. Ai ya fara gani.
Ya kake ganin reaction, ma'ana martanin 'yan Najeriya bayan wannan waƙa, musamman kai da kuma 'yan uwanka mawaƙa misali?
Muna da yawa wanda suke tir da Allah wade da shi, saboda ai ka shiga comment section nashi ka gani yadda ake zagin uwar shi mahaifiya. Mutum ba zai kare ma uwar shi daraja ba, a rinka zagi zagan ma iyaye. Uwarsa na nan da rayuwarta, amma wallahi in ka ga yadda ake zaginta akan wannan waƙai, har ta masu hawan waƙoƙin a TikTok da sauran kafafen yaɗa labarai, wallahi zagin su ake a comment section. Ɗazu da na shiga, wallahi na ga comment ya fi 100 da ake zagin uwar wanda ya hau ɗin ma ba Rarara. To saboda mi dan Allah iyayenka baka yi musu addu'a ba, baka kyautata musu ba ta wani ɓangaren, sai kai ka rinka ja musu zagi, a ce kai ka zama ɗan kuka a kowane lokaci mai ja ma uwayen shi zagi.
Kwanan nan aka kafa wannan ƙungiya ta Triple R wadda aka dinga cece kuce cece kuce. Wasu na ganin, musamman ku abokan sana'a shi, kamar akwai irin kuna ganin ɗaukaka ne yasa kuke ɗan yin haka dan ku da kushe shi.
Ba haka ba ne. Ai shi Rara mutane ne ba san shi ba. Mu da muka karance shi, ni na san shi cikin shi da bai, shi kuma ya san ni na san shi, saboda kafin a zo in mashi ciyaman na 13-13 na jiha da na ƙasa baki ɗaya, kasan na riƙe ciyaman album na 13-13. To kafin ai haka na san shi tun ba shi da kokobo, kuma na riga shi samun ɗaukaka. Ka fahimce ni? So amma yanzu abin da Rarara yake yi shine yana amfani da taurari ne. Tauraron, idan tauraron ka yana functioning, ma'ana a ce kana da lokaci, to zai zuƙo ka wurin shi, ya amfani da taurarin ka ya ɗaga nashi. Ya yi su da yawa. Da ya ga mutum na trend, za ga ya jawo shi, kuma sanda duk zai jawo shi, to za ga ya yi ƙasa. Ko da TikTok kake, ko ba waƙa kake ba, ko fim kake, ko ya kake, ko mi kake, in dai ya ga kana trending, ko mahaukaci ne kai, wallahi Rarara jawo ka, to naka taurarin za su ji. A ɗauki example da wannan yaron, wannan wanda ake sufa uban lissafin nan. Lokacin yaron nan yana tashi, daga zuwa wurin Rara ya dankwafe. Akwai wani yaro mai ɗan roba, wani ɗan almajiri, shi ma yana lokaci, daga zuwa wurin Rara shi ma ya dakushe. Akwai irin su masu gangaliyan da tiriliyan ɗin nan. To duk wanda ya ga Rara ya ga yana functioning, ka san shi ba ya son afishi ne kawai. To da ya ga tauraron ka na tashi, ya buga ya ga taurarin ka na da kyau, to zai zuƙo ka wurin shi, ya zuƙe taurarin naka, shi kuma ya ci gaba.